To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, kun saurari president ɗinmu. Cikin president ɗin ECOWAS akwai Zille, shine na biyu a nan ECOWAS. Kuma shi mu ce yau dai alhamdulillah, wannan taron da muka zauna yau muka tattauna akan wannan matsala da ke Nijar, yau dai muna da farin ciki, tunda cikin duk jama'an da muka taru mun samu rinjaye akan waɗanda ba su yarda a yaƙin nan ba a nan ECOWAS. To, kamar kan da president ɗin ya ce, President Zilli ya ce, shine mun tambayi shugabannin ƙasa su buɗe iyaka, kayan abinci ya shiga. Yau yanzu a Malanville muna da mota 1000, sun fi ma 1000 zan ce, da kaya na Niger, kuma 'yan Niger na Najeriya, kuma gashi ana ruwa. Na biyu, akwai wanda suka je suka sauke kaya, mutanen Benin sun fi 500, mota ta fi 500. Yanzu haka tana nan a Gaya, tana so ita ma ta shigo. To, don haka nan ina son dai mu yi al'umma magana, mu ce musu to alhamdulillahi, ina jin yau dai shi mu ce a wurin ECOWAS, na parliament ECOWAS, akwai nasara. Mun samu rinjaye 100%. Suna son a zaman an buɗe boda, an mai da Nijar wuta, kuma magana a ji a yaƙi babu ita. Dama buƙatar mu kenan, kuma Allah yadda ina jin za mu je ƙarshen wannan magana. Muna kuma gaisuwa da malaman da suka tafi yau Nijar, suka yi zama da sojoji akan ai sulhu cikin wannan harkan. To, alhamdulillah, alhamdulillah, salamu alaikum.
Ta yadda za a samu zaman lafiya. Muka nemi a ba mu dama mu tattauna da malumanmu da suke nan ƙasar Nijar, waɗanda ƙungiyoyin malamai daban-daban. Saboda haka mu haɗu da su, mu zauna, mu shawara, ko mu nemi saduwa da sabbin shugabanni na wannan gwamnatin ƙasa ta Nijar. Kuma shugabanmu na Najeriya ya ba mu dama mu yi haka. Alhamdulillah, muna gode wa Allah, sun ba da ƙofar cewa mu nemi yadda za a samu yadda za a yi sulhu. To, wannan shine makasudin mu taso, kuma muka taso. Alhamdulillah, mai girma shi shugaban ƙasa na nan ya sanya prime minister ya karɓe mu, ya girmama mu tare da sauran maluma da ministoci da kusoshin gwamnatinsa, har airport aka karɓe mu. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala kan wannan girmamawa da suka yi mana. Sannan bayan an yi mana wannan, mun shigo, mun tattauna tare da shi da sauran jami'ansa, kuma sun ba mu haɗin kai. Mun yi duk abin da ya kamata mu isar da saƙonni na haɗin kai, na zaman lafiya, na nasiha, na jan hankali. Addu'a muke yi Allah ya tsare Najeriya da Nijar kamar da aka san wannan tarihi yake, a samu cikakkiyar zaman lafiya, a samu aminci tsakanin al'ummarmu. Wannan shine babban abin da ya kawo mu. Kuma mu ma jami'an da suka zo daga Najeriya maluma ne manya, ƙungiyoyi daban-daban waɗanda ake girmamawa a Najeriya ake girmama su a nan ƙasar Nijar. Muka haɗu da kuma 'yan uwanmu maluma a nan, duk ana girmama juna. Irin karɓa da shugaban ƙasa ya mana da irin tattaunawa da ya mana, mun ji daɗi. Mun gane cewa in Allah ya yarda an buɗe ƙofar samun hanyar da za a yi sulhu. Saboda haka muna fata wannan ƙofar da Allah ya nuna mana aka samar da shi, su ma shugabanninmu na ECOWAS, in mun koma za mu sadu da shugaban Najeriya, mu ce ga irin abin da muka tattauna, muna roƙo su duba su ɗauki matakin da ya kamata. Abin murna da farin ciki shine har waɗanda ba musulmi ba a Najeriya su ma ba su yadda a ɗauki mataki na yin yaƙi tsakanin Najeriya da ainihin wato Nijar ba. To, muna fata wannan tattaunawa da muka yi, Allah ya sanya albarka mai yawa ciki. Muna fata za a ci gaba da addu'o'i. Mu a Najeriya da 'yan Nijar 'yan uwa ne, mu ci gaba da roƙon Allah. Allah maɗaukakin sarki zai samar mana da mafita da za kowa zai ji daɗi, kuma a koma kamar yadda ake da, a zauna lafiya. Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya sanya albarka.
Dangantakar Najeriya da Nijar abu ne bayyananne. Kowa ya san matsayin Najeriya da Nijar, musamman abin da ya shafi harkar diplomasiya, da abin da ya shafi harkar ta siyasa, kasuwanci, da abin da ya shafi harkoki na soji. Alal hakika wannan abubuwa ya zo wa Najeriya da Nijar kusan abu ne wanda za a ce dukansu biyu suna tsaka mai wuya. Amma tunda ana amfani da maganar ƙungiya ne na ƙasashen Afirka ko na yammacin Afirka, to Najeriya bayan da za ta yi illa dole ta yi harshen damo.
Ta yi amfani da dama na kira da diflomasiya da sasanci domin a magance wannan al'amari, kada a yi amfani da ƙarfin soji. Na biyu, dole ta yi amfani da harshenta wajen ƙoƙarin ilmantarwa da fahimtarwa da sauran waɗannan ƙasashe cewa yin amfani da ƙarfin soja na ganin ba shi ne abin da ake buƙata a wannan gabar ba. Idan muka dubi abin da yake faruwa musamman a yammacin Afirka, inda yanzu haka ƙasashe guda huɗu suna fama da mulkin soja, ga kuma yau Nijar ta zama ƙasa ta biyar. To idan aka ce za a yi amfani da ƙarfin soja don cimma muradun siyasa, to fa Afirka za ta shiga wata irin tsaka mai wuya. Duba da yanayin da su sauran shugabannin ƙasashen duniya, musamman wanda suke da faɗa a ji akan harkoki na ƙasashen Afirka, muka yi la'akari da irin bukatunsu da muradunsu, ya Allah bayyanannu ko ɓoyayyu, to za mu ga cewa a gaskiya sun ci karo da manufofi da kuma muradunsu kansu ƙasashenmu na Afirka. Idan ka duba abin da ya shafi harka ta Rasha, Faransa da ita kanta Amurka, har ta ma da Ingila, ƙasashe ne wanda watakila suka yi mulkin mulukiya, kowanne da irin nasa tarbiyya da irin nasa siyasa da irin nasa manufofi akan ƙasashen da ya mulka. Saboda haka wani abu ne wanda ya zamanto kamar jan aiki wa wayannan ƙasashe, musamman na yammacin Afirka, wanda suke da bambance-bambancen manufofi da kuma al'ada da kuma shugabancin da aka ɗora su aka yi. Watakila wayannan ƙasashe suna da abubuwa nasu wanda sun sha bamban da juna. Da muka dawo kan maganar tilas sai an yi amfani da ƙarfin soja, to a cikin ƙasashe wanne ƙasa ce za ta iya ɗaukar nauyin wannan abubuwa na maganar makamai da maganar kuɗin da za a yi amfani da shi wajen cimma wannan muradu? Alal hakika, ko a halin da ake ciki a yanzu, kusan kashi 75 na abubuwan da yake gudana ta harkar kuɗi, Najeriya ita ce take ɗaukar nauyi, saboda sauran ƙasashen ba sa iya ba da wannan gudunmawa da ake ɗora musu. Idan kuma ƙasashen Turai ne kamar su Amerika da Rasha da sauransu da suke alkawarin da su taimaka, to idan sun taimaka aka cimma wannan yaƙi, to shin Nijar da wa za ta yi fishe? Saboda haka shi kansa Bola Ahmad Tinubu yana tsaka mai wuya idan aka yi la'akari da halin da ya samu kansa, da kuma kusan bai samu tsawon lokaci akan shugabanci ba, ga kuma nauyi na alkawura da yawa 'yan ƙasarsa, ga hidimomi irin na siyasar Najeriya, ga matsalar siyasar cikin gida, ga alkawarin siyasa, ga tsofi da sababbin matsaloli da sanadin mulki watakila aka haifar da su, da kuma yadda ake tunanin wani hanyoyi za a bi don a magance su. Saboda haka ne ina ganin abin da Najeriya ya kamata ta yi, dole ta zama mai harshen damo, ta ba da ƙarfi wajen sasanci da maganan abin da ya shafi diplomasiya da kuma dukkan wasu matakai na ganin cewa batun yaƙi bai kasance a tsakanin wayannan ƙasashe ba. Idan muka yi la'akari da abubuwan da yake faruwa, zaka duba Nijar da Najeriya, kusan ƙasashe a al'ummarsu kusan guda miliyan 27 al'ummar Nijar ne. Idan ka dawo jihohi guda bakwai, kusan za ka samu mutane fiye da miliyan 40 zuwa 50 wanda suke zaune, wanda suka yi iyaka da wannan ƙasa ta Nijar. To alal hakika muna gudun madakin gobara ya sauka ma wa'annan jihohi, wanda duk inda ka samu maganan yaƙi, to akwai maganan barazana a ciki, akwai maganan asarar dukiya, akwai maganan asarar rayuka, sannan akwai maganan asarar daraja da mutunci a tsakanin al'umma, wanda na iya zama wani matsala wa ita kanta Afirka, ba yammacin Afirka ba. Muna fata shugabannin wayannan ƙungiyoyi za su yi amfani da damar da ta kowace dama don ganin cewa an magance wannan matsala. Kuma kira ga shi shugaba Ahmed Bola Tinubu ya dawo ya fuskanci matsalolinsa na siyasa Da shugabanci a Najeriya. Muka la'akari da alkawuran da ya yi na maganan tabbatar da tsaro, da maganan tabbatar da tattalin arziki mai inganci, da maganan farfadowa da darajar naira, da abin da ya shafi magance tsadan rayuwa da hawan farashi, da maganan janye tallafi da ya yi na man fetur, da abin da ya shafi harkokin kasuwanci, da abin da ya shafi masana'antu, da abubuwa da dama wanda yi wa 'yan Najeriya alkawari. To matuƙar ya ba da ƙarfi a maganan hidimar Nijar da sauran ƙasashen Afirka da suke mulki a ƙarƙashin soja, to wannan abu na iya cinye masa lokaci, ya zamanto bai samu lokacin da zai dawo ya fuskanci matsalolin da aka zaɓe su domin sa a matsayinsa na shugaban Najeriya ba. Kazalika, a matsayinsa na shugaba, ya kamata ya kyakkyawan bincike ya ga karɓuwar gwamnatinsa a wajen al'umma, karɓuwar tsare-tsare da aiwatar da tsare-tsaren da aka yi wa mutane alkawari. Sannan ya bincika ya ga shin gamsuwa talakawan Najeriya sun gamsu da tsare-tsarensa da yadda ake aiwatar da abubuwan, domin har yanzu akwai koke, suna ganin cewa wayannan manufofi da alkawari da aka yi har yanzu kusan ba su gani a ƙasa ba. Idan muka dawo abubuwa da suka shafi harkoki na mulki, to akwai abubuwa da dama wanda ake ganin cewa sai ya yi amfani da lokacinsa da kuma samun ƙwararru wanda za su dafa masa wajen cimma wannan nasara. Idan muka ɗauko naɗe-naɗen da ya yi kwanan nan, wanda ana ganin cewa a cikin ministoci 48 da ya ba su mulki, ana ganin cewa kusan 41 suna da ƙalubale a gabansu na maganar cin hanci da rashawa. A cikin gwamnoni 11, ana ganin guda tara a ciki suna da ƙalubale na cin hanci da rashawa. To idan irin wannan abubuwa da ake magana za a yi tanadin yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda an tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin ummul kaba'isin na durƙushewar tattalin arzikin Najeriya, to kuma an sake zuba wa'annan mutane a ciki, to ina ganin biri bai kashi ba. Da muka dawo hidimomi na al'umma, a yanzu har an fara gina abin da ake cewa 2027 a cikin siyasar cikin gida. To sannan ga maganan kotu, ga maganan ƙalubale na siyasa da tattalin arziki da yake addabar gwamnatinsa. Saboda haka ina ganin yana da abubuwan yi da zai mai da hankali fiye da maganan abin da ya shafi harkoki na shugabancin wannan ƙasa a ƙasashe 16 da aka ɗora shi. Idan muka dawo kuma, har yanzu yana da kyau ya sake kyakkyawan tanade-tanade da tsari, domin yanzu an ci wata 2 ko 3, kusan al'ummar ƙasa har yanzu suna jin wannan tsare-tsare ne a takarda kuma da alkawari. Sannan har yanzu ba a matsa an je wani guri na ganin cewa an cimma nasara a abubuwan tsare-tsaren da aka tanada domin al'ummar ƙasa ba. Kuma mulki da gwamnati, duk inda aka samu wata 24, to a nan ne mutane suke ganin za su iya fahimta wace irin gwamnati ne, wane irin tanadi ta yi wa al'ummarta, wane irin walwala al'ummarta za su samu, wane irin romon demokaradiyya za su samu. Saboda haka an cinye wata 3, yanzu saura wata 20. Saboda haka yana da kyau a cikin wannan watanni kafin a fara zubin sabuwar siyasa ta 2027, ya zamanto cewa ya yi amfani da wannan dama ya nuna ma 'yan al'ummar Najeriya cewa ba su yi zaɓen tumun dare ba, kuma ya tabbatar da masu cewa ya san abin da ya shafi harkar ƙasa da matsalolin ƙasa da kuma halin da al'ummarsa suke ciki. Kusan kullum yakan ba da haƙuri idan ya zo jawabi, to amma ya sani cewa al'ummar ƙasa, wanda yake jin yunwa yana bukatan abinci ne kaɗan a haɗa masa da haƙuri. Kazalika in kana jin kishin ruwa, ba da haƙuri ba zai kai ba, tilas sai an ɗan baka ruwa wanda za ka ɗan tallafa wa zuciyarka kafin ka samu sanyin zuciya kuma a ci gaba da ɗora haƙuri. Saboda haka yana da kyau ya sake zama, ya sake bita, ya sake bin abubuwa na alƙawuran da yawa al'ummar Najeriya da matsalolin da 'yan Najeriya suke ciki a yau, sannan da tunanin ya za a magance su, ba iya a maganan a Abuja ta tsaya a iya Abuja ba, a'a, wanne hanyoyi ya kamata ya bi ya zamanto cewa gwamnatinsa ta zama gwamnatin talaka, kuma talaka na alfahari da gwamnatin da abin da ya zaɓa.